Rarraba hasken wutar lantarki na Abuja AEDC ya yi barazanar katse wutar lantarki a fadar shugaban Najeriya da na wasu ma'aikatan gwamnati guda 96 a kan bashin kuɗi na sama da naira biliyan 47 da ake bin su. Wasu daga cikin ma'aikatan da barazanar ta shafa sun haɗa da ma'aikatar kuɗi da yaɗa labarai da na kasafin kuɗi da ta ayyuka da gidaje da gwamnan CBN da kuma ofishin hukumar EFCC da sauransu. A cikin sanarwar da kamfanin ta fitar a ranar Litinin, AEDC ɗin ya baiwa ma'aikatan da ofisoshi na gwamnati kwana 10 domin biyan basussuka ko kuma a yanke musu wutar lantarki, wato daga ranar 28 ga watan Fabrilun shekara ta 2024. Da sanyin safiyar yau Litinin ne ɗaruruwan mutane maza da mata suka fito ɗauke da rubutu a kwalaye a birnin Ibadan, hedkwatan jihar Oyo, suna zanga-zangar lumana domin nuna damuwa akan tsadar rayuwa da ta shafi ƙasa baki ɗaya. Wasu daga cikin batutuwan kwalayen na kira da a kawo ƙarshen tashin farashin kayan abinci. Muna buƙatar mulkin soja a yanzu. A sama mana kayan abinci da kuma kula da lafiyarmu da sauran buƙatunmu na yau da kullum. Mun yi kuskuren zaɓen shugaban ƙasa. Unguwar Mokola Roundabout a birnin Ibadan ɗin ne dai masu zanga-zangar suke rera waƙoƙi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. An kuma gudanar da zanga-zangar a Ibadan ne a gaban 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da suke ɗauke da bindigogi da sauran kayan aikin ko-ta-kwana. Babban birnin tarayya Abuja na fama da ƙarancin man fetur yayin da wasu gidajen mai da dama ke ci gaba da kasancewa a rufe. Lamarin da ya haifar da dogayen layuka da ake ci gaba da samu a kan tituna sakamakon rashin man fetur. Masu gudanar da harkokin man fetur na ƙasa sun danganta haka da dakatar da mataki da hukumar ƙungiyar na safarar motoci ta Najeriya wato NARTO ta yi na fara yajin aiki daga ranar Litinin. Ma'aikatar sadarwa da ƙirƙire-ƙirƙire ta ɓullo da wani sabon shiri mai suna Project 774 LG Connectivity da nufin samar da ayyuka aƙalla guda 300 tare da samar da ƙarin damar yin aiki ta hanyar samun damar yin amfani da sadarwa na zamani. Dr. Bosun Tijani, ministan sadarwa, shi ne ya sanar da wannan mataki a yau Litinin, inda ya bayyana cewa babban makasudin aikin shine samarwa ta hanyar sadarwa ga intanet ga dukkanin ƙananan hukumomi wato guda 774 da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Majiyoyi na cikin gida sun bayar da rahoto a ranar Lahadi da ta gabata cewa 'yan tawaye ɗauke da makamai sun kai wani hari a lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, wanda ya sanadiyar mutuwa akalla mutane guda 15. Wannan dai shine karo na biyu da aka kai irinsa a cikin 'yan kwanakin nan. A cewar majiyoyin ƙungiyar 'yan bindiga da aka fi sani da Codeco, Cooperative for Development of the Congo, wanda ke da ra'ayin wakiltar muradun ƙabilar Lendu, ta sake kai wa 'yan ƙabilar Hema hari.